Da girma shugaban karamar hukumar Ungogo, Hajiya Kwamishina ta majalisa, Hajiya Obasanjo, ke ma mune miki barka da zuwa wannan guri. Da girma Honorable babban kwamishina, babban advisor, Honorable ɗan yara ya kasai, shi ma ya shiga wannan guri, mu ne maka barka da zuwa. Honorable Dawakin Tofa, na hango ka kai ma, babban ɗan jarida, mu ne maka barka da zuwa. Dawakin Tofa, you are welcome. Akwai wata dala wadda ta yarda ta ɗinta ne namba 1447, 1447, amarya ce, ita ce ta 1175. Idan tana nan, da Allah ta zo ga katin ta. Amarya ce mai suna, ba da suna a jiki, amma ga lambar ta nan, 1175. In tana kusa ta zo, ga tag ɗinta ta yadda shi, ta zo ta karɓa mana. A yau, kamar yadda muke sanarwa, rana ce muhimmiya ƙwarai da gaske. Na hango mai girma kwamishina na shari'a, Attorney General of the state. Ya welcome, ya girma kwamishina. Wannan rana, kamar yadda muke faɗa, dukkanin malamai da ke jihar Kano, cikin ikon Allah za mu haɗu a wannan guri da su domin aiwatar da wannan biki mai matuƙar mahimmanci, mai ɗimbin tarihi, wanda mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, abban mutanen Kano, abban zaman lafiya, abban alheri, zai gabatar a yau. Kuma dama kamar yadda aka sanar a baya ma, mai girma gwamna ya gabatar da irin waɗannan bukukuwa daban-daban tun daga shekara ta 2003 zuwa 2004 da biyar har zuwa wannan lokaci, gashi ana ci gaba da gabatarwa. Kuma idan an kalli wannan ɓangare kam gaba ɗaya, gashi nan za a ga amare ne, ga su nan sun sa jajayen kaya a jikinsu ko hijabi da kuma atamfa ga ta nan mai maru. Su kuma angwaye ga su nan da fararen kaya da kuma hulunan su wanda suke da tambari na mai girma Bola Ahmed Tinubu da kuma hula mai maru. So muna godiya ƙwarai, mai girma gwamna, da irin wannan abun alkhairi da wannan agaji da ake. To ina ganin an gano wannan mace amarya mai wannan lamba 1175, sai ki ɗaure abun nan, wannan ki sa shi a jikin igiyar. Alhamdulillah, kamar yadda ake gani. Alhamdulillah. To dukkanin waɗanda mai girma gwamna zai samfulin da su, yana da kyau su fito daga gaba gaba, su zauna daga gaba gaba, domin mun tashi kiran sunayen su kawai za su fito wannan guri domin ci gaba da abin da ya tara mu. DJ, go ahead. Mai girma shugaban ƙaramar hukumar Shanono, na gano ka, chairman Shanono Local Government. You are welcome. Na gano ka.
Wannan taro. Ina tsaka da gabatarwa na hango an shaƙin malamin nan Alshek Ahmad, shi ma gashi nan ya shigo wannan guri. Alshek Ahmad, kowa ya san shi, yana cikin waɗanda suke gabatar da addu'o'i, addu'o'i masu ratsa jiki. Da yau kuma dama abin nasu ne, domin ga DG mai ruwa na a gaba. Dama bikin dai namu ne da su. Kuma idan an duba wannan manya-manyan rumfuna, za a ga dukkanin shugabanni, manyan shugabanni sun fara shigowa, musamman manyan kwamishinoninmu masu albarka sun shigo wannan guri. Muna gabatar da Honorable Yahuza Yan Kaba, shi ma ya shigo wannan guri, ne masa barka da zuwa. Alshek Ahmad, yau ina zaton za mu ji ƙira'a mai inganci. Alhamdulillah, kowane lokaci zuwa wannan, insha Allah za mu ga sako mai girma gwamnan jihar Kano.
Ga wani can ma da amaryarsa da angon a nan.
Abban
Duk ga suna kan.
Wannan mai ya kan mashin ɗin nan, ga amaryarsa.
Eh, ga amaryarsa can. Yanzu ma IDW suka
Za mu ci gaba da gabatar da wannan taro kamar yadda aka tsara shi. MD MD da suka ƙarasa wannan guri, dukkanin kuma ne muku barka da zuwa. Da yawa idanuwa na ba zai kai guraren ku gaba ɗaya ba. Manya-manyan shugabannin gwamnati
Anya ba zan samu wuri ba in fara.
Da suke gurare daban-daban, dukkanin kuma ne muku barka da zuwa. Masu ba wa gwamna shawara, mu ne muku barka da zuwa. Special assistant, SA, SSA da dukkanin PA da SSR, dukkanin kuma ne muku barka da shiga wannan guri. Kila yanayi ba zai ba mu dama mu kira kowa ɗaya bayan ɗaya ba, amma duk da haka na hango ɗaya daga cikin shugabannin jam'iyyar APC.